Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Dalijan Youth and Orphan Welfare Cooperative Association ƙungiya ce wadda matasan Dalijan suka kafa domin jin ƙai da tallafawa marayun Dalijan, inda a yau muna 11 ga watan uku, shekara ta 2026, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 miladiyya. Ƙungiyar ta gudanar da wani gagarumin taro a garin Dalijan domin tallafawa marayu albarkacin watan Ramadana, inda marayu za su amfana da abubuwa kamar haka: abinci, yaduka, takalmi, 'yan kunne, haɗi da kuɗaɗe, yayin da marayu 450 ne za su amfana da waɗannan abubuwan. Masu kallonmu, ku kasance tare da mu a nan garin Dalijan domin ganin yadda taron zai gudana.
Kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya ce, a nan zama na tsaye ina wakiltar mai girma Sarkin Yamman Dalijan. Kamin sannan muna tare da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, da sakataren Gwandu Local Government, manyan hakimanmu, manyan malamanmu, da jami'an tsaro da sauran masu gudanar da al'amarin Dalijan baki ɗaya suna wannan cibiyar. Da fatan Allah ya saka ma kowa da alheri. Kowa zuwa nan lafiya, Allah ya kai shi gidan shi lafiya. Bisa ga abin da mai girma Sarkin Yamma ya ce in zo in wakilce shi nan na shekarar 2026 na tallafa ma marayu, na tallafa ma marayu, ya nuna min in zo in gabatar da godiyar shi da jin daɗin shi bisa ga yadda aka yi wannan a ƙasa ce. Jiya 'yan kwamitin marayu musamman gaba ɗayansu sun ce sun kai mai gaisuwar ban girma da nuna mai ga abin da suke ciki da abin da sun ka samu. Ya nuna godiya sai ƙwarai da gaske, kuma ya yi addu'a irin wadda ɗa kawa uba nai, wadda uba kawa ɗa nai. Ya yi addu'a da fatan wanga abu Allah ya sa shi ɗore. Ba daga nan ya tsaya ba, ya ce mu kira hakimai ne manya waɗanda a tare da shi su yi koyi da abin da mutanen Dalijan sun kai. Wannan abin da mutanen Dalijan sun kai, an assasa shi daga naira 5 na taimaka ma marayu, wanda Liman Yahaya a tushen wanga abu, naira 5 ya fara basuwa. Daga nan an ka samu 48,000, daga nan an ka samu 100,000 da wani abu, har yau asusun ga shi zai kai miliyan 3 ko ya kai. Har ya wuce miliyan 3. Saboda haka Liman Yahaya ya tushen wanga abu, wanga ba zan fari ya gode. Da fatan Allah ya saka mai da alheri. Ya kwashe mana kafa sallah, ya yi mana tafsiri na tsawon lokaci kaza. Ya assasa FDS ta kai miliyan 3 da wani abu. Kuɗi ban da sutura da sauran kayan aiki wanda ke daɗaɗa ma marayi rayuwa. Yanzu ya gama mana bayani cewa Annabi ya ce wanda ya daɗaɗa marayi rai a ranar aljanna suna tare. To ba ka tare da shi, hakko ni ina tare da shi, da sauran duk wanda annan muna fatan haka ne. Mai girma Sarkin Yamma ya nemi muku addu'a ta alhairi. Ya ce gaba ɗai mutanen ƙasa tai da wanda ya asasa lalurar ga da 'yan kwamiti da malamai ne da duk wanda ya sa ruwa ne ta kowace hanya. Ya ce Ubangiji Allah shi muku albarka. Ya ce Allah shi ruha muku asiri duniya da lahira da barzakh. Ya ce Allah ya raba ku da kunya duniya da lahira da barzakh. Wanda kuka taimaki waɗanda mutane, da fatan ku tashi tare da Annabi. To Allah ya sa shi ma shina tare da ku da Annabi, muna wa juna barka a gidan aljanna. Kuma zan tsaya a nan da fatan Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da sun tabbata ga Allah, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mana wannan lokaci mai tarin albarka, mai tarin alkhairi.
Wanda suka taimaka ma marayu, ƙara sanya albarka. Kuma muna godiya ga jama'a waɗanda suka ba da tallafin ta kowane gefe, maza da mata, yara da manya, da dattijai, da 'yan kwamiti, ƙoƙarin da suka jajirce sun kai wanga aiki. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, musamman kwamitin na samari, sun taka rawa ba kaɗan ba. Allah ka saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Local Government, Alhaji Aliyu Shawo Dalijan, shi ma ya taho ya buɗa muna kaddamar da wannan tallafi ga waɗannan marayu. Bere, bismillah.
Yau ka bata mai aiki.
Ga idan kuka diba, ga mai girma sakataren Gwandu Local Government na Alhaji Aliyu Shawo yana kaddamar da ba da wannan tallafi ga waɗannan marayu. Sabili Allah ya saka da alheri. Muna ma Baba Aliyu Gora barka da zuwa wannan wuri, da fatan Allah ya ya saka su cikin gabatar da wannan alheri. Baba, bismillah. Gabatar da wannan tallafin ga zuwa ga marayu. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da aljanna. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Wata ne shi.
Allah ya saka da alheri, malam mai girma sakataren gwamnati. Kafin mai girma ciyaman ya ci.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا غفور، يا توبة، يا قهار، يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Allah, muna roƙonka don ƙudurarka da iradarka, Allah, wannan taimakon da ake basuwa da tallafi, Allah ka sa ya amfani waɗannan marayu. Allah ka sa ya zama sanadiyar arziki gare su. Waɗanda suka kulla wannan kwamiti, muna musu addu'a da tijawa uwayen mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Samari waɗanda kallon mu da sun ka jajirce ganin ci gaban wannan kwamiti, kuma suka ɗauki nauyi suka anshe ga uwayen su, to muna roƙonka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa duk wanda Allah ya zama mu taru gidan aljanna kamar da muka taru nan muna rabon wannan abin. Jami'an tsaro da 'yan sanda da shugabanni da baki da 'yan gida da kuma magagai da suka halarci wannan wurin, muna
Muna addu'a Allah kawo zaman lafiya. Sanadiyar wannan kwamitin Allah kawo zaman lafiya, rigingimu da tashin hankali Allah shi ɗaukake mana su. Waɗannan mutanen da suka haɗa wannan kwamitin, sakatare, ciyaman, treasurer da sauran dukkan wani mai mukami a cikin wannan kwamitin, Ubangiji Allah ya saka mai da aljanna. Allah ya ba shi aljanna. Mun gode, mun gode al'ummar tare da kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da albarkacin law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Jim kaɗan bayan kammala taronmu muka samu zantawa da wasu daga cikin shugabannin taron kamar haka.
Sunana Murtala Zaki.
Murtala Zaki, mene ne matsayinka a cikin wannan ƙungiya?
Matsayina cikin wannan ƙungiya, ni a chairman na kwamiti na matasa na garin Dalijan, kwamitin marayu.
Ganin yadda kuka shirya da wannan al'amari haka kuma abubuwa na tafiya daidai yadda ya kamata.
Na'am.
Menene abin da ya ba ku sha'awa na ganin ku asasa wannan?
To, abin da ya ba mu sha'awa, mun yi la'akari da taimako na marayu. Saboda taimako na marayu, Allah shi da kai ne shi ya ce a taimaki marayi. To, muka ga cewa lallai iyayenmu da na gaba gare mu suna ƙoƙari suna taimakon marayu na garin Dalijan. Su suka assasa wannan ƙungiyar. Amma mu muka ga akwai matsaloli ciki na rashin shigowar samari matasa. Sai muka ga ya dace mu shigo ciki saboda mu ƙara musu ƙwarin gwiwa, mu ƙara taimaka musu na inda ba su iya zuwa, mu da kanmu mu nemo taimakon nan mu kawo saboda a taimaki marayun da ke cikin garin Dalijan.
Alhaji Murtala, ba ƙaramin al'amari ba ne haɗa kan irin marayu haka bila adadin sama da 400 wani abu. Wani irin gwagwarmaya kuka sha ganin cewa kun shawo kai kun haɗo su?
To gaskiya mun sha gwagwarmaya da dama, saboda ba ƙaramin aiki ba ne hulɗa da jama'a, ya zamanto cewa neman taimako ga jama'a gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Za ka yi haƙuri na ka ɓata lokacinka dare da rana ka je ka nemo taimakon nan, saboda ba kanka za ka neman ma ba, sannan ba wani zai biya ka ba, Allah zai biya ka. In ka je ka yi wannan aikin, wani yana ganin kamar kana wahala, kana wahal da kanka. To gaskiya ba wahal da kai ba ne, yi na saboda gobe, yi na saboda mutum shi don Allah, Allah ya saka mai da alheri, Allah shi biya shi game da abubuwan da yake yi. Sannan kuma wannan neman taimakon muna shiga cikin lungu da saƙo cikin jama'an mu, matasan garin mu, wayanda ke cikin gida, wayanda ke wurin tahiya, su ne muke amfani da su muna neman taimakon nan. Sannan kuma mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Matafiyan mu da ke garin Dalijan, wayanda ke tafiya wurin nema, wayanda ke tafiya nema wurin ƙasar Togo, Lome kenan, da wayanda ke tafiya Ghana wurin nema, da wanda ke tafiya nan cikin Najeriya, Abuja da Lagos da Ibadan da wurare daban-daban, duka muna aika musu saƙonni na neman taimako ga wannan kwamiti saboda su ba tasu gudunmawa na cewa an ga an taimaka ma marayu na garin Dalijan.
Alhaji Murtala, ka yi magana mutanen gida, matafiya da sauransu. To a siyasance na san ba za ku rasa 'yan siyasa ba. Wace gudunmawa ka samu 'yan siyasa?
Eh to gaskiya da ka taɓa magana 'yan siyasa, gaskiya nan kam gehen 'yan siyasa gaskiya akwai ƙalubale. Saboda gaskiya ba mu samun taimako ta gehen 'yan siyasa. Na wannan kwamiti namu, magana ta gaskiya ba mu samun taimako na ɓangaren 'yan siyasa.
Wane sako za ka isar ga 'yan siyasa?
Ina miƙa sako gare su, su ma kamar yadda suke cikin al'umma, to ina miƙa sako na neman goyon bayan su, su ma su shigo ciki su taimaka wa marayu, Allah zai taimaka musu.
Ƙungiyar marayu ƙungiya ce mai matuƙar haɗari za a ce a addinance domin yadda za a da ita. Wani kira kake ga membobinka ganin sun yi tsaye-tsayen daka sun gudanar da al'amari yadda ya kamata?
Membobinmu tun daga mataki na farko har zuwa na ƙarshe, mun kira gare su ko mun ja kunnen su na cewa tallafin nan da aka ba su an ba sai don marayu. To daidai da sa'i guda na wani abun abinci ko kuma naira guda ko naira 10 ko wani abu makamanci da haka na kuɗi, ba mu yadda a karkata shi ta wani gehe ba, ba tare da taimakon marayu ba. Abin da aka samu na taimako ta kowane ɓangare, kuɗi na, abinci na, sutura ta, to sai mun tabbatar da cewa lallai lallai marayi zai amfana da wannan abin.
Kuma marayu gaskiya marayun garin Dalijan, saboda ba mu iya mu faɗaɗa mu ce marayu har na wani gari muna iya covering nasu. Muna ƙoƙari mu ga cewa mun taimaki marayun garin Dalijan, saboda ba mu da kuɗin da za mu iya cewa mu ɗauki mu taimaka wa marayun Dalijan ko mu ɗauki marayun wani gari mu taimaka musu. Gaskiya bakin abin da aka gare mu duka muna ƙoƙari mu ga cewa bakin marayun Dalijan su ne za su amfana da shi, kasancewa da ƙarancin abin da ke gare mu ga hannu.
Akwai ƙalubale da kuka fuskanta wannan karon wanda kuke dubin idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za ku gyara?
Eh to, gaskiya mun fuskanci ƙalubale, amma ba da yawa ba. Ƙalubalen da muka fuskanta gaskiya na ɓangarorin jama'a ne wanda suka yi mana alƙawulla, saboda mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma wasu sun yi alƙawulla na cewa za su ba da wani abu na kuɗi ko kuma na wani taimako. Ganin cewa bara mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, shi na muka ƙara faɗaɗa abin, muka ga cewa mun cimma mutane, mun sami mutane wanda ba mu nema bara ba. To bana mun ga cewa mun iskan musu, mun kai musu goron gayyata ko kuma in ce neman taimako ga wannan kwamiti na marayu. Wasu muna alƙawulla gaskiya da dama, especially 'yan siyasa. To gaskiya ba mu samu wani tallafi ba da gare su. To shi na wannan gaskiya ƙalubale na gare mu, saboda duk abu an ka ce ma an alƙawali ne, ana sa kana sa kai da kanka kana sa ran cewa zaka same shi. In ka same shi, ka san cewa za ka ƙara da abin da ka samu, kaga cewa asusun kai ƙara girma, ko in ce asusun kai ƙara yawa. To wannan ƙalubale ne gaskiya gare mu ga wannan tahiyat.
To muna godiya da
Assalamu.
Sunana Malam Nafi'u Muktar Dalija.
Malam Nafi'u, gashi mun ga kun shirya taro musamman. A menene makasudin wannan taro?
Gaskiya makasudin wannan taron, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana saboda mu tallafa ma marayunmu da a cikin garinmu, saboda abin ya daɗe yana da mu cikin zuciya, ba mu san ta yaya za mu fara ba, sai Allah ya haɗa kan kwamitin matasan garin Dalijan, suka zauna suka zaɓi mutane jajirtacci waɗanda sun ka san abin da suka yi, waɗanda aka gani huska ta gaja ga al'umma. An ka tsara ƙungiya, an ka kama biyan mutane da na gida da waɗanda a wani wuri, muka buɗe group, muka sa wannan alprogram cikin wannan group namu. Kuma da gaskiya Allah an samu abin ya samu karɓuwa ga mutane 100%.
Wannan ne karon farko ko kuma kun saba yi?
Wannan shine karo na biyu da muka fara.
To Malam Nafi'u, menene matsayinka a cikin wannan ƙungiya?
Ni a babban PRO na wannan ƙungiyar.
To a matsayinka na PRO, wace irin gudunmawa kuke samu ga shugabanni, musamman a siyasance?
Gaskiya alhaƙiƙanin gaskiya, wanga tallafi da mun ka samu, muna mun ka same shi ƙashin kanmu. Babu wani ɗan siyasa mutum guda wanda ya ɗauko 50,000 ya ce mana gashi. Mutanen garinmu sun ka haɗa shi da waɗanda a wurin tahiya Togo, Ibadan da masu kabu-kabu. Muna tura sako ga platform suna saurarawa, har Allah ya sa an ka samu nasara ga tafiya.
Tunda abu ne na taimako, taimakeke ne, menene kiran ka a
Gaskiya muna ƙara kira ga muƙarraban gwamnati, musamman manyan mu na local government da na jiha, saboda muna ganin irin ƙoƙarin da aka yi wurare daban-daban, muna ganin suna ba da taimakonsu, musamman mai girma Sanata Atiku Bagudu. Nan jihar Kebbi shina ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka fi kowa kula da marayu cikin jihar Kebbi. Shina da ƙoƙari ne sosai. Muna son manyan mu don Allah su yi kwaikwayo ga yadda Atiku Bagudu ka taimaka ma marayun garin su na birnin Kebbi da jiha baki ɗaya, da a shigo a taimake ga ƙungiya ta mu, saboda muna da maraye sama ga 550 waɗanda ba su da uwa, wasu ko ba su da uba, musamman ma mara uba sun yawa cikinsu. Masha Allah.
Masu kallonmu, ƙarshen rahoton namu kenan daga nan garin Dalijan, wanda ni Bello A. Dalijan na kawo muku a tashar Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin.